بمحاسن بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Yau muna 25 ga watan biyu, miladi na 2026, ranar Laraba, za a yi karatu na 11. Ana cikin fasali a cikin Raf'u Shubuhat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله.
الحمد لله.
Daga 'yan uwa da nake sawa cikin addu'a, akwai Malam Abba Kanzu.
Na'am.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Sannan akwai Muhammadi dan wannan makaranta, Alhaji Tijjani Mai Lafiya. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya faranta duniya da lahira.
Amin.
Farman shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Akwai ɗan uwa jiya da yake tambaya game da mutum mutumi wanda masu shaguna haka, kamar masu sai da kaya ko teloli, suke sakawa a bakin shago a sa musu tufafi. Hukuncin wannan, hukuncin ya tsana.
Na'am.
Wanda a shekarun baya na yi muku taƙiƙi akan mas'ala. Shi ya kira su da gumaka a nan. Ba gumaka ya kamata a kira su ba, mutum mutumi. Wato abu da aka ƙera aka kwaikwayi sigar halittar mutum. Illa abin da duk zai bayu zuwa ga ya bayyanar da kamar wata ishara za ta yi nuni zuwa ga al'aura, to ya kamata a guji wannan. Dan dai mujarradin kurin an sa tufafin a jiki ka ga riga ga ta kurin a yanda take, wannan ni a iya nawa duban ba laifi haka.
Na'am.
Saboda asalin mafitar tasu, kamar da na faɗa, shine mafitar ya tsana. Ya tsana a musulunci abu ne halal, abu ne ingatacce, ba kamar da wasu marasa bincike suke da'awa na haramcinsa, suke ɗauko hadisi na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wanda ake cewa duk gidan da akwai timsali a cikinsa, mala'iku ba sa shiga wannan gida, da sauran abubuwan da hadisin ya ƙunsa. Na farko dai, sura ma hadisin ya ambata, sura. Ita kuma sura za ta iya ɗaukan ma'ana guda biyu, za ta iya ɗaukan zane, za kuma ta iya ɗaukan sura mujassama, wacce ita ce mutum mutumi ɗin. Don suna fakewa da wannan hadisin, hatta ita ya tsanar su haramta ta. Ba abin da ya gama wannan hadisi da ya tsana, saboda sura maki Allah ya ambata. Sura aka ambata a cikin wannan hadisi, ita kuma surar zane, zane na mutum. Kuma a sunnar dai ya inganta cewa ita Ummul Muminin Sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, da aka kai ta gidan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, an kai ta da kayan wasanta. A cikin kayan wasan nata har da 'yar tsana.
Masha Allah.
Tana wasa da 'yar tsana a gidan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
sallallahu
Da haka wannan ya nuna ashe ba 'yar tsana wannan hadisi yake nufi ba. Saboda ya za a yi ma'aikin Allah ya hani muminai su ajiye 'yar tsana a gidaddajinsu a halin a gidansa ma akwai 'yar tsanar?
Ashe ba 'yar tsana yake nufi ba. A haƙiƙar haramcin da hadisi yake magana, wato abin da aka ajiye shi don ai bauta gare shi, na daga mutum mutumi ko wani mutum mutumi. Amma duk abin da ko da mutum mutumi ne, babu zancen bauta, ba abin da ya kama da bauta, kamar mutum mutumi na 'yar tsana da yara suke wasa da shi, wannan ba abin da ya gama hadisi da shi. Abin da ya shafi bauta, ya shafi shirka da Allah, shi ma'aikin Allah ke faɗa. Saboda a lokacin zamanin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, irin yadda 'yar tsana take kamar mu a zamanin mu gidan kowa da akwai, a zamanin ma'aikin Allah ƙananan gumakan mutum mutumin da ake bauta gidan kowa da akwai ne. Kowa yana riƙe da gunkinsa a cikin gidansa, gunki ƙarami. Ire-iren waɗannan gumakan da Larabawa suke bauta su ma'aikin Allah ke nufi a wannan hadisi. Duk gidan da aka bar irin wannan gunki da aka sassaƙa ƙarami saboda niyyar bauta gare shi, to mala'ika ba zai kusanci wajen ba, saboda guri ne na shirka da Allah. Amma me ya gamin wasa da 'yar tsana da shirka da Allah? Akwai wani abu na sofanan shirka a cikin wasan 'yar tsana da yara suke yi? To shi wannan da masu shagunan ko telolin suke ajiye, akwai wani gami da shirka da Allah a cikinsa? To ba dai ta wannan hadisi ba. In za ka soki wannan abu, sai dai watakila za ka ga wani yayin an wuce gona da iri, an suranta kamanni kamar na mace haka, wanda a ciki har akwai al'aura tana bayyana. To wannan ya muzanta, ya ƙazanta, bai kamaci musulmi ya ɗauko irin wannan ba. Duk abin da aka ga Turai suna yi za a rakito kuma a zo a ra'aya ba. In ma za ku aro, ku musulmi ne, su ba musulmi ba ne. Wannan dokokin da kuke riƙe da su, kuka yi imani da su, su ba su imani da su ba, su ma san su ba tukuna. Amma ku fa musulmi ne, ba ku jahilci dokokin Allah a cikin bayyanar da tsiraici ba. Da haka in ma daga can kuke ko da aka kawo inda aka sawwara al'aura, sai ku yanke wajen, sai ku sharɓe shi. Kar a je garin neman gira a rasa ido. Maimakon kullum wai dan ka nuna kayanka kai ka iya, ƙwararre ne kai, ka iya ɗinki, ga irin yadda za su zama a jiki in an saka su, in ka ɗinka, to kuma kullum ana rubuta maka zunubi akan wata mabayyana ta al'aura da wannan abu naka yake bayyanarwa. Mai gari ya waya. Duk abin da za a yi, a tabbatar bai ƙetare haddi ba. Sai batun jemage akan mas'alar aƙallus sadaqi. To batun aƙallus sadaqi, bayani da na yi muku a can kwanakin baya, an yanka ta tashi. Mun yi kuskuren lissafi a wajen ƙiyasin da na yi muku da raƙumi.
Na'am.
Na kuskure lissafin.
Allah ya gafarta.
Don haka wannan mafita da na samo muku babu ita.
Na'am.
Saboda a lokacin da ne waɗannan bayanai, na yi muku bayanin cewa in a raƙumi ne zai zama nisabi zai kama naira miliyan 4 in ka mallake ta. Haka na ce muku ko?
Na'am.
Kuma muka ba da ƙiyasin cewa aƙalla sadaki zai kama naira 25,000. To, an yi kuskuren lissafi.
Allah ya gafarta.
Raƙumi guda ɗaya a lokacin yadda na bincika, cikakken raƙumi amali an ce yana kaiwa miliyan 2. To wannan miliyan 2, ta inda na fitar da wannan ƙiyasi ne, na fitar ne ta kan diyar rai. Sai aka ba mu diyar rai a cikin dinar da kuma raƙuma. Aka ce inda raƙuma ne raƙumi 100, in kuma da kuɗi tsaba ne aka ce dinar 1,000 ko dirham 10,000. Haka shari'a ta ce. Don haka sai ne ƙoƙarin in ƙabarta tsakanin ƙimar dinar da ƙimar raƙumi.
To babban wahamin da ne a lokacin, sai na ɗauka cewa duk raƙumi guda biyu shi ke daidai da dinar guda ɗaya, wanda ba zai tabbata haka ba. Saboda nan an ce dinar 1,000, aka ce raƙumi 100. Haka in muna so mu fitar da raƙumi nawa yake daidai da dinar guda ɗaya, sai mu raba 1,000 a raba ta gida 100. 10 kenan. Da haka a maimakon raƙumi biyu da ne kuskuren ƙiyasta dinar da shi, a haƙiƙa raƙumi 10 ne ya kamata mu ƙiyasta. Raƙumi 10 shi yake ƙimar dinar guda a wannan ƙimar da shari'a ta ba, tunda ta ce ko ka biya dinare 1,000 ko ka bayar da raƙumi 100. Me wannan take nufi kenan? Wato kowane dinar a matsayin raƙumi 10 yake kenan. To ni ko da na tashi sai na ɗau kowane dinar a matsayin raƙumi biyu, da haka aka samu wannan garaɓasar. Amma yanzu da garin bibiyar lamarin na sake bi, sai na ga ashe wannan garaɓasa ba garaɓasa ba ce. Har gara ma mu bar ƙiyasin a yanda yake dinar da dirham ɗin akan mu ƙiyasta da raƙumi. Saboda ko da za mu ce wataƙila wannan ƙima ce ta ƙarshe ta raƙumin muka ɗauka, to ko da za mu ɗauko ƙima mafi sauƙi, mu ce mu ɗau raƙumin a matsayin miliyan 1.5. Muka ɗauke shi a matsayin miliyan 1.5, kaga wato dinari ɗaya zai tashi naira a miliyan 1.5, raƙumi 10 miliyan 15 kenan. To a wannan ƙiyasa, in ma muka sassauto da darajar raƙumin da muka ɗauka a baya, mun ɗauke shi cikakke amali miliyan 2. To in muka yo baya muka zabtare rabin miliyan, muka ce miliyan 1.5, kaga nisabi zai kuma miliyan 15 kenan. A wancan ƙiyasi ko da muka fitar, ko ƙima da muka fitar, miliyan 11 ce inda dinar ne. In kuma da dirham ne, miliyan 11,600,000. Kaga an gudu kenan ba a tsira ba. Don haka magana ta gaskiya ta haƙiƙa, ƙimar nisabi a yau tana nan akan in za ka ɗauka da dinar, to miliyan 11 ne. Sai ka mallaki naira miliyan 11 sannan ka mallaki nisabi da zakka take wajaba a ciki, in sun shekara ba su yi ƙasa da haka ba. In suka shekara ba su yi ƙasa da haka ba. Ko da kafin kwana guda ne da shekararsu, maimakon miliyan 11 sai suka komo miliyan 10,500,000, babu zakka a ciki. Da in kuma da dirham za ka ɗauka, to sai sun kai miliyan 11 da naira 600,000. Kuma abin da nake so in daɗe muku tambihi a kai, wannan fa ni ƙiyasi duk da na fitar muku shi ne mafi ƙaranci daga yanda duk sauran suke shata in an bi ta tasu. Saboda ni ƙiyasin da na ɗauko, kamar da ne muku bayani, na gine shi akan binciken da wani malami ba Suda ne ba Maliki ya yi, ya fitar mana da miƙdarin nauyin zinare da yake daidai da dinar na shari'a a matsayin 2.5 grams, shi yake daidai da dinar shar'i a binciken wannan malami. In kuma dirham ne, azurfa mai nauyin 17.5 grams, to ita take daidai da dirham guda ɗaya. To abin da nake so a gane, sauran malamai da suka ba da nasu ƙiyasce-ƙiyascen, nasu ƙiyasin kusan ya ruɓanya na wannan bawan Allah. Daga masu cewa dinar shar'i shine zinare mai nauyin grams 4, sai masu cewa dinare mai nauyin grams 5. In ka bincika abin da za ka samu, ƙiyasce-ƙiyascen da sauran malamai na zamani suka bayar kenan. To me yasa ban ɗau nasu ba, na ɗau na shi wannan ban Allah mai cewa 2.5 grams, wanda nasa ya gaza nasa da wajen rabi? Saboda shi ya yi mana bayani a littafin nasa dalla-dalla.
Hanyar da ya bi ya fitar da nasa kiyasin. Waɗancan ko su lungudun suka ba mu lissafi, ba su faɗi ta yaya suka fitar da wannan kima ba. Don haka na rinjayar da nasa da na san akan me ya gina, akan na wanda ban san akan me ya gina nasa ba. Duk na yi muku bayanin shi kuma akan me ya gina nasa a bayanan baya, ba sai mun maimaita su ba a yau. Amin. Haka in ma baka yarda da nawa kiyasin ba, in dai a kimar dinar da dirham nawa zaka fitar, to ko sai ka je ka cimma ninkin ba ninkin din nawa lissafin da na bayar. Nawa shine mafi sassauci, shine mafi rangwame wannan kiyasin da na bayar. Wanda kamar da nake gaya muku, kun ga irin lamari ne na Najeriya, irin ragargajewar tattalin arzikinmu da faɗuwa warwas na ƙimar kuɗinmu. Yanzu a shekarar 2002, wanda shekarar da na fara yin wannan bincike kenan, na fara fitar da wannan ƙima, a lokacin wato duk dinar guda ɗaya shi yake daidai da naira 3,500. Naira 3,500 a 2002 ita take daidai da dinar guda, wato naira 3,500. Saboda kowane gram na zinari a wannan shekara ta 2002 ana sayar da shi akan naira 1,400. In ka buga 1,400 sau 2.5, shi zai baka 3,500 daidai, wanda shine kimar dinar kenan a wannan shekara. Amma a yau, a wannan shekarar ta 2026, abinda na bincika, ana washe garin zan je gidan Rediyon Express ne musu wannan program, da na binciki kimar dinar, abinda na samu, kowane gram na zinari a wannan rana ana sayar da shi a naira 220,000. Naira 220,000. A 2002 kuwa ana sayar da shi ne naira 1,400. Amma a yau a 2026 ana sayar da shi ne a 220,000. Da haka ya ba za ku ji nisabi ya hauhawa, ya tashi, ya wannan tashin goron zabo ba? Naira ce ta lalace, naira ce ta ɓalɓalce. Wannan kuma shi zai ɗan nuna maka irin zaluncin da ake wa ma'aikata a ƙasar nan. Tare da duk wannan ragargajewar da rugurgujewar ƙiman naira, ba a daidaita albashin ma'aikata daidai da yadda ƙiman naira take ta yau ba. Kuma tun da Najeriya ta zama Najeriya, duk waɗannan ƙungiyoyi da suke ta ɓaɓatu, masu kula da haƙoƙin ma'aikata, ƙungiyoyin malaman makaranta, ƙungiyoyin wani, duk sun zama bilhu. Da an gama da su, an haɗa baki da su, sun yi ƙum, sun yi gum, sun ja baki, sun yi shiru, tunda da su ake rabawa watan da ake yi ɗin. Su kuma waɗannan ina ruwansu ko nawa naira za ta zama? Ai ba da albashi suka dogara ba, ba ma da naira suka dogara ba, ai su watan da suke da dala suke. Amin. To don haka a ƙiyasin da na fitar muku a wannan shekara, kuma a ranar da na fitar da wannan ƙiyasi, sai ya zama rubu'in dinare shi yake daidai da naira 137,500. Saboda dinar guda ɗaya yana tashi naira 550,000. Da 550,000 in ka raba ta gida huɗu, shine zai baka 137,500. To amma sai ne wani jemage a ƙarshen bayanai na, sai nake faɗa wannan fa in mun yi riko da mazhaban mu kenan sau da ƙafa. Wannan aƙallu sadaki na gaya muku, na ce wannan amalikance kenan, amma a sunnance maganar rubu dinarin tana da matuƙar rauni.
Tana da matuƙar rauni. Na gaya muku iya bincike na, hujjar da mazhabinmu ta dogara da ita akan iyakance aƙallus sadaqi da rubu dinarin ta yi rauni matuƙa da gaske. To sakamakon haka aka ce wasu suna ta gunagunin ai Malikiya ku tana da hujjoji, ai akwai hujjoji, ba kamar da na faɗa ba, ai akwai hujjojin. Bari mu ji me malaman suke faɗa. Mu tafi wajen Shehu Ibn Battal, mai sharhin Bukhari, shehun shehunan Malikiya. Yana cewa a cikin bayanai da yake akan sadaki, sai yake cewa Sayyidina Umar yana cewa la tughalu fi saduqatin nisa'i. Faqalat imra'atun laysa dhalika laka ya Umar. Ce wata rana Sayyidina Umar yana huɗuba, sai yake wa'azi, sai yake gargaɗin musulmi, yana cewa ku daina tsanantawa a sadakin ‘ya'yanku mata in za ku aurar da su, ku daina zafafawa, ku daina tsananta sadaki. A nan take wata baiwar Allah musulma sai ta katse hanzarinsa. Zai ce, Umar, baka da wannan dama, baka da wannan hurumin, ka shiga hurumin da ba naka ba. Ya ce, ai wannan abin da kake faɗa ya ci karo da faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala. Ai ga abin da Allah yake cewa Alƙur'ani, wa ataitumu ihdahunna qintara. Ina ta gaya muku shi qintaru shine zambar miliyoyi. To qintaran abin da Laraba suke nufi in suka ce qintar, wato dinare miliyan 1.
Ai.
Dinar miliyan 1 shine qintar. A yanzu kuma na fita muku da ƙimar dinar naira 550,000. To in ka buga 550,000 sau miliyan 1, miliyan 550 kenan za ka samu, rabin biliyan. In a naira ne, ƙinɗaran da Allah yake cewa ataitumu ihdahunna qintara, wato naira miliyan 550 kenan ake nufi.
Subhanallah.
Da haka ta ce tunda Allah ya ba da wannan dama, kai baka isa yanzu ka hana a ba mu sadaki mai tsada ba. Kuma a nan Shehu Ibn Battal ya mana wasu bayanai masu kima, sai ba mu misalin wai shin sadakin ma auren ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, aure-auren da sayyidina Rasulullahi in ya tashi aure shi shugaba sallallahu alaihi wasallama, nawa ma'aikin Allah ke bayarwa sadaki? Shine bayanin cewa abin da tarihi ya tabbatar, sira ta tabbatar, dukkan matan da ma'aikin Allah ya aura waɗanda shi ya biya sadakinsu, wato sadakin da yake biya shine wato uqiya ta dirhami wato 11, uqiya 11, da kuma abin da ake kira nash. Wannan uqiya 12, ba 11 ba, 12, uqiya 12 da nash su ne idan aka fitar da su a lissafin dirham, su za su kama dirham 500. Haka shi shugaba sallallahu alaihi wasallam in ya tashi yin aure, dirhami 500 yake biya a matsayin sadaki. Dirham kuma a yau, kowane dirham a yau shi yake daidai da naira 58,000 da naira 300 da mana 58,310 sau 500 shi kuma. Miliyan 29 na naira.
Ai.
Shi ne sadakin da manzan Allah yake bayarwa in ya tashi aure.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za ku ɗan gidan gwamna ko ɗan gidan shugaban ƙasa a ba da 250,000?
Ga sadakin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, tare da shi shugaba bai tara abin duniya ba, amma in ya tashi sadaki miliyan nawa ka ce? Miliyan 29 da dubu 150. Ƙimar abin da ma'aikin Allah yake bayarwa na sadakin ummahatul mu'minina kenan. Amin, amin. To ai tukuna ma shi Sayyidina Umaru da yake cewa a daina tsananta sadakin mata, sadaki nawa ya biya sanda zai auri Sayyidatina Ummu Kulsum, yar Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu? Nawa ya bayar sadaki Sayyidina Umar ibn al-Khattabi? Abinda Sayyidina Umar ya biya na sadaki dirhami 40,000 shine sadakin Sayyidatina Ummu Kulsum, yar Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu, dirhami 40,000. Sai ku buga mana 58,310 sau 40,000, mu ji miliyan nawa zai tashi a yau.
Biliyan 2.
Biliyan 2.
Subhanallah.
Ka ji ko?
Subhanallah.
To, da saura.
Na'am, daga
Sayyidina Alhassan ɗan Sayyidina Ali,
Karamallahu.
shi kuma a aure-auren da ya yi, akwai auren da sadakin da ya bayar na matar da ya aura, sadakin shine kuyanga 100, kuyanga 100, kuma kowace kuyanga tana ɗauke da dirhami 1,000. Kuyanga 100 ɗaya, kowace kuyanga bayan ita kanta kuma an sa ta yi dakon dirhami 1,000.
La ilaha illallah.
Wannan na jin sai tiriliyan in za mu iya ta wannan ko? Saboda sai ka fara imanta su kuyangin, sannan ka komo kuma dirhami 100,000, sannan ka buga ta ita kuma sau 58,310.
Adadi. Ai.
Biliyan 5.
Masha Allah.
Biliyan 5 da miliyan 800.
Kaji biliyan 5 na naira da ɗoriya. To wannan su ne masu aiki da wa'ataitumu ihdehunna qintara. Mu sauran ummatu Muhammadin, mu layin mu ko ajin mu shine iltamis walau khataman min hadidi.
Na'am.
Walau khataman min hadidi. Malam Askiya, da na san zai bayar da 100,000
Allah ya
amaryar da ya da ba zan bari ba. Wataƙila ko yana hasashen haka shi yasa bai sanar da ni nawa zai biya sadaki ba.
Allah ya
Da miliyan zan ce ya bayar.
Subhanallah.
Ai irina shine zai ba da sadakin dubu.
Sai ya ci kuwa.
Amin.
Sai ya ci kuwa Allah ya ci.
Amin.
Na'am.
To shi kenan, wato in zan ƙaro zai min ciko kenan? Wannan abu ya yi kyau. Amin. To wannan kaga game da mafi yawancin sadaki kenan, ba shi da haddi, ba shi da iyaka. Game da mafi ƙaranci kuma na sadaki, abin da ya faɗa wanda wannan ijima'i ne tsakanin malam musulunci, iyaka ga sadaki babu ita a musulunci. Wannan ijima'i ne, ba shi da haddi. Tun daga ficika Har zuwa tiriliyan, har zuwa sama da tiriliyan, wanda yake da iko ya bayar a matsayin sadaki, in ya bayar a musulunci ya yi daidai, saboda ya yi daidai da abin da Allah yake nufi wa ataitumu ihdehunna qintara. Saboda kuma abin da malamai suka tabbatar, shi kansa ƙinɗaran ɗin da Allah ya ambata, ai ba iyakan cewa Allah ya ba, ba iyakan cewa Allah ya ba. Ya faɗa dai ana bayarwa daga irin abin da akan bayar a sadaki, ana bayar da hatta ƙinɗaru ana bayar da shi.
Na'am.
Da haka aya ba wai iyaka ma ta shata na cewa ƙinɗaru shine ƙololuwar abin da za a iya bayarwa na sadaki ba. Wannan shine ijma'in malaman musulunci. Game da mafi ƙaranci kuwa, abin da malaman musulunci suke a kai, واختلفوا في مقدار أقل الصداق الذي لا يجوز النكاح بدونه. Malaman musulunci sun yi saɓani a cikin gwargwadon mafi ƙarancin sadaki wanda aure ba zai inganta ba sai da shi. Faƙala malikun, imami ya ce, la ara an tunkahal mar'atu bi aqalla min rub'i dinari. Ce shi yana ganin bai halatta a auri mace ko a aurar da ita da abin da ya gaza daga rubu'in dinari ba. Wa huwa salasatu darahima kaila, wanda idan a dirhami ne shi zai daidai da dirhami 3. Akwai magana akan shi ma wannan. Ƙiyasin aƙallu sadaki a malikiya da dinar a ce rubu'in dinar, sannan da dirham a ce dirhami 3, akwai magana a kai. Kuma taƙila tun da na buɗo shi kenan na ƙarasa ta kurin. Magana ta gaskiya, magana ta haƙiƙi, wannan ƙimar ta dirham da malikiya take bayarwa bayan ta bayar da rubu'u dinar a matsayin shine aƙalla sadaki, sannan kuma da dirhami ta ce salasatu darahima, wahami ce. Wahami ce. Dirhami 3 ba shine rubu'u dinar ba. Me suka gaya mana a nisabin zakka? An ce 20 dirhama au mi'ata dirhami. In ka ɗau wannan kenan kowane dinar shi yake daidai da dirham nawa? Dirham 10. Dirham 10 shi yake daidai da dinar guda ɗaya. To idan dinar guda ɗaya yana daidai da dirham 10, wanda nisabin zakka ya tabbatar da haka, diyar rai ita ma ta tabbatar da haka, saboda diyar rai da raƙumi aka ce raƙumi 100, da raƙumi 100, da kuma dinar aka ce dinar 1000, da azurfa kuma aka ce dirham 10,000. Kaga an bayar da dinar 1000 a muƙabilin dirhami 10,000. A nan ma a diyar rai me aka sake cewa da mu? Ashe an ce da mu dinar guda ɗaya shi ke daidai da dirham 10. A zakka an ce mana dinar 20 shi yake daidai da dirham 200. Me wannan take nufi? Dinar guda ɗaya shi ke daidai da dirham 10 kenan. To yaya a kuma cikin wannan ƙiyasi da aka bamu na sadaki aka ce rubu dinar inda dinar ne, ko dirham 3 inda dirhami ne? Ai in muka lissafa dirham 3 ba shine rubu'in dinar ba. Saboda in muka ɗau dirhami dinar guda ɗaya wanda yake daidai da dirhami 10, to 10 a raba ta gida huɗu, 2.5. Da haka ashe ba daidai ne a ce rubu'in dinare ko dirhami 3 ba. Abin da ya kamace su ce mana dirhami, rubu'in dinare ko dirhami 2 da rabin dirhami. Amma dirhami 3 ba rubu'in dinar ba ne. Ya haura dinar, ya haura rubu'in dinar guda ɗaya.
Wanda kaga in za mu lissafa a dirhami 3 da suka faɗa, kaga in mun ce rubu'in dinar, rubu'in dinar shine muka fitar da shi wanda yake kamawa naira rubu'in dinari a lissafin da na fitar muku na ƙarshe shi yake kamawa a naira 137,000 da naira 500. Amma in muka ce dirhami 3 kuma, kamar da suka ce ko dirhami 3, rubu'in dinari ko dirhami 3, to dirhami 3, dirhami ɗaya shi yake daidai da naira 58,310. To in muka buga 58,310 sau uku, nawa za mu samu?
174,930.
To kaga inda dinar ne, in rubu'in dinari za ka biya sadaki, shine za ka biya naira 137,000 da naira 500. Idan kuma da dirhami 3 da suka faɗa za ka baya, shine zai kama naira 174,930.
174,930.
Me kenan? Ai ya kamata ya zama kima guda suka bamu, amma abin yayi baran-baran. Saboda me? Saboda an kuskure kimanta rubu'in dinar. Wal kamalu lillahi. Akwai me ya jawo wannan kuskuren ko wannan wahamin da malaman suka yi? Abin da ya jawo, saboda sun ɗau ƙiyasin aƙallu sadaki ne akan ƙiyasin mafi ƙarancin dukiyar da za a datse hannun ɓarawo in ya yi sata. To ita mafi ƙarancin dukiyar da za a iya datse hannun wanda ya sata, hadisai ingantattu abin da suka tabbatar shine rubu'in dinar. Rubu'in dinar. Amma hadisai ba su ambaci zancen dirham ba. Dinar aka ambata, rubu'in dinar shine haddin da idan ɓarawo ya sace shi za a iya datse hannunsa. Sai aka samu a zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama wani ya saci garkuwa, wace garkuwan nan sai aka yi mata kima da dirhami 3. Ma'aikin Allah ya zarta masa da hukuncin datse hannu. A zamanin Sayyidina Usman ibn Affan, ko da yake ma yankan uwa ya ishi tayi, ba sai ma na faɗi shi ma me shi ma dai wannan kwabo da kwabo abin da ma'aikin Allah ya aikata din shi ya aikata. To wannan da ma'aikin Allah a babin sata da suka je suka ɗauko ƙiyasin aƙallus sadaki suka ce rubu dinar. To sai aka samu a babin sata mafi ƙarancin kuɗi da ma'aikin Allah ya ambata shine rubu dinar. Haja kuma da aka sata sai aka samu mafi ƙarancin ƙimar hajar da aka sace ta ma'aikin Allah ya sa aka datse hannu daidai take da dirhami 3. Alkamalullahi. Sai suka ɗauko dirhami 3 nan da aka ƙiyasta wannan garkuwa da aka taɓa satarta a zamanin ma'aikin Allah ya sa aka datse hannun ɓarawon da ya sace ta, sai suka maka ta akan rubu dinar da ma'aikin Allah ya bayar shine miƙidarin abin da za a datse hannun wanda ya sata. Wanda ko kusa ba haka ba ne. Da aka ƙiyasta wannan garkuwa da dirhami 3, dirhami 3 sama yake da rubu dinar ko ƙasa yake da rubu dinar ko daidai yake da rubu dinar? Me alaƙar wannan dirhami 3 na ƙimar wannan garkuwa, me alaƙarsa da rubu dinar? Ba shi da wata alaƙa. Ma'aikin Allah ya ce in dai abu ya kai rubu'in dinari aka sace shi, to za a datse hannun wanda ya sata in sharuɗan datsewar sun gama cika. To babu daɗi babu ragi, wannan garkuwa da aka sata ita ta ma haura rubu dinar ɗin, da haka za a datse hannu ko ba za a datse ba? Shikenan abin da ya faru, an sace ta, abar da aka sata ɗin ta haura ta safa akan rubu'in dinar. Me matsala a ciki?
Babu.
To kuma shikenan sai mu ɗauko kuma rubu'in dina ɗin kuma sai mu ce shine daidai da dirhami 3, tunda ita wannan garkuwa da aka sace ta a zamanin ma'aikin Allah yasa aka datse hannun wanda ya sace ta, ƙimata shine dirhami 3. Me alaƙar wannan garkuwa da rubu'in dinar? Alaƙar ta guda ɗaya ce, cewa ta haura rubu'in dinar, ta kai rubu'in dinar har ma ta haura shi. Saboda rubu'in dinar shine dirhami 2.5, ita ko wannan garkuwa ƙimata dirhami 3. To alkamalillahi da suka ɗauko dama daga can suka ɗauko daga babin sata suka ɗauko wannan kiyasin, da suka zo a cikin babin auren ma aƙalla sadakin sai suka maka shi akan haka, sai aka ce rubu'u dinar ko dirhami 3. To anan ya ci gaba da bayani yake cewa wannan shine ra'ayin imamun mu, Imamu na Malik. Ga kuma hujja sakarar ya faɗa. Naka albishirin duk wani wanda zai wani mamaran wata hujja ya bawa Imamu na Maliku akan wannan kiyasi na Maliku. Shi dai Maliku abin da ya faɗa, hujjar da ya dogara a kanta ya ba da kiyasin rubu'in dinari akan aƙallu sadaki, ya ce saboda shi ne mafi ƙarancin dukiyar da in an sace ta za a datse hannu. Shikenan shi hujjarsa. Ku duba duk littafin duniya ba za ku samu akasin haka ba insha Allah. Da na malikiyar da wanda ba na malikiyar ba, da me Maliku ya dogara, duk wanda ka je ya kawo ta hujja ba zancen wato abin da za a tsayar da haddin satan nan ba da Maliku ya faɗa, duk wanda ka je ya kawo ta hujja saɓanin wannan, to ba zancen Maliku ya hakaita maka ba, zancen wani yake gaya maka, amma ba zancen Maliku ba. Ba za ka taɓa samun Maliku ya yi istidlali akan wannan ƙiyasi nasa fiye da cewa rubu'in dinari shine mafi ƙarancin abin da in aka yi satarsa za a iya yanke hannu ba. Ba daɗi ba raki. Su malaman malikiya wasu da dama da cikin sun faɗaka zuwa ga raunin wannan ƙiyasi, don haka daga malaman malikiyar ne sai daga baya sai ake samun masu mamure-mamuran to wace hujja za su kawo su ƙarfafi wannan fatawa ta Imamu na Maliku. A irin wannan mamure na hujjojin da za su ƙari wannan fatawa ta Imamu na Maliku, a shine har ake ambatan wani hadisi, hadisun nawati. Wani sahabi da ya aure ya zo wajen shugaba sallallahu alaihi sallama, ma'aikin Allah yake tambayarsa, ma za su kuta ilaiha min as-sadaqi, me ka kaɗa mata ko ka kora mata na sadaki? Sai ke cewa miqdara ko wazna ko ƙadara nawatin min zahabi, bisa saɓanin lafuzza, miqdara nawatin min zahabin ko wazna nawatin min zahabin. Sai ba ma'aikin Allah amsa da cewa ya ba ta sadakin gwargwadon abin da ake kira nawat na zinari, nawatu na zinari ya bata. To na farko ma dai tukuna kafin mu ji ma menene nawat din, ko ma me aka ayyana akan cewa shi ake nufi da nawat min zahabin din, wannan hadisi ya kayyade aƙallu sadaki? Me alaƙar wannan hadisi da aƙallu sadaki? Ko kusa ba shi da wata alaƙa da aƙallu sadaki. Sahabi ne ya yi aure, manzo Allah ya tambaye shi nawa ka bayar sadaki, ya ce gwargwadon nawatu na zinari na bayar da sadaki. Wannan tana nufin cewa wannan shine mafi ƙarancin abin da za a bayar na sadaki? Shi wannan sahabin kurin abin da Allah huwa ce masa ya bayar na sadaki ke nawatun min zahabin, shine abin da ya bayar. To me wannan ya ce mana a babin kaidanci sadaki? Bai ce komai ba. To kuma mu komo ita nawatun, menene nawatun min zahabin? Amin.
Na faro muku dajiya ɗazu, amma akwai nukɗa muhimmiya ta ƙarshe ban gangaro kanta ba, sai na tafi gaba akan zancen wahamin da suka yi na ba da ma ƙimar rubu'in dinari da cewa shi yake daidai da dirhami 3. Malaman Malikiya da suka yi wannan ƙiyasi na Maliku sharhi, suka yi masa bayani, sai suke cewa ai saboda wato shi hannu da za a datse gaba ce, shi ma aure a haƙiƙaninsa ai gaba ce ta mace ake halatta ta. To don haka fuskar ƙiyasin da Maliku ya yi, to sai ƙiyasta ƙimar wata gaba ita ma da aka halatta ta, shari'a ta halatta a salwantar da ita, wato wanda shine hannun ɓarawo. Tunda an ce in ɓarawo ya saci rubu'in dinari a iya datse masa hannu, wato kenan a shar'ance ƙimar hannun ɓarawo ita ce rubu'in dinar. To alkamalillahi, maimakon su daɗa fito da ƙiyasin Maliku su daɗa ƙarfafarsa, sai suka daɗa ruguza shi. Saboda wannan muƙabala tsakanin gaba da gaba, a ce gabar mace da gabar hannu da za a datse ta ɓarawo, wanda wannan wato lamarin Allah dai sai yadda Allah ya kaddara. Amma malamai, a ce malamanmu ne su zo suna irin wannan bayani, ci wannan nisan kiwo, ya za ka gwada a nan istimta'i ake magana a babin aure, nan uquba ake magana, zancen datse hannun ɓarawo. Me gamin datse hannun ɓarawo da halatta gabar mace?
Ne mutum. Ƙara lafiya.
Nan mahallin jin daɗi ne, nan mahallin azaba ne.
Sosai kuwa.
Me gamin su?
Babu. Barin ba.
To mu tafi ma a hakan. Eh, mun ji gaba da gaba. To abin da ya shige musu duhu, to ai rubu'in dinare ba shine kimar hannu ba, kimar hannun ɓarawo ce rubu'in dinare. Amma hannun wanda ba ɓarawo ba fa, me kimar hannun wanda ba ɓarawo ba? Dinare 500.
Algatu malam. Gaba.
Wanda ba ɓarawo ba, kimar hannunsa a musulunci dinar 500. Rubu'in dinar kuma ba ƙimar musulmi ce, hannun musulmi ce rubu'in dinar ba, ƙimar musulmi ɓarawo. Ashe kenan da za mu yi ƙiyasin ƙimar hannu, mu ce gaba da gaba, mu fidda ƙimar da ya kamata a yi wa gabar mace, to ashe ƙimar hannun ita ya kamata, hannun da ba na ɓarawo ba. Ashe wannan ƙimar ita za mu ɗauka, ba ƙimar hannun ɓarawo ba. Hannun da ba na ɓarawo ba shi ya kamata mu ɗau wannan ƙimar. Na haka aƙalla sadaki sai ya tashi nawa? Dinare 500. Da aƙalla sadaki sai ya tashi dinare 500. Da haka mai gari kuma yawa yawa ya kenan. Auren mutum nawa ne za su iya auren kenan? Nawa? Miliyan 275. To mu ƙyale. Akwai masu ƙoƙarin ba wa Malikiya kariya da cewa ai gashi Allah yana cewa, ya ayat take cewa ne? Bayan Allah ya jeranto almuharramatu minan nisa'i, wace aya ce ta biyo bayan ayar muharramatu? Wal muhsanatu Minan nisa'i. Kaga wa hurrimat alaikumul muhsanatu kenan minan nisa'i illa ma malakat aymanukum. To wace aya ce gabanta? Kitaballahi alaikum an tabtagu bi amwalikum. Wannan shine mahallin shahidin da nake nema. An tabtagu a kai shi inda ba idan mutane ba ko? An tabtagu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihina. To mu tsaya iya nan. Tabtagu bi amwalikum, sai suka ce ai gashi abin da Allah yake cewa an tabtagu bi amwalikum, kuka nema da dukiyoyinku. Ubangiji ya halatta muku abin da za ku nema banda waɗannan da ya haramta muku. To duk abin da wanda ba waɗannan ba Allah ya halatta muku ku nema da dukiyoyinku, ta kan biyan sadaki kenan idan ya ‘yantacciya za kan kuyanga. Sai suka ce to ai amwalu a nan da abin da Allah yake nufi ai ba zai ya zama abin da ake nufi wato wani abu can wanda ba shi da wata kima ba, a ce dirhami 1 ko dirhami 2. To an gudu ba a tsira ba. Me bambancin dirhami 1 da dirhami 3? Mu tafi ma a dirhami 3. Me ya raba dirhami 1 da dirhami 3?
Biyu.
In a wajenka dirhami 1 bai kamata a kira shi da amwalu ba, to dirhami 3 yanzu ta cancanci a kira ta da amwalu? Ai ya kamata wanda bai iznaci dirhami guda za a iya sakin malu a kansa ba, to bai kamata kuma iznaci dirhami 3 za a iya sakin malu a kansa ba. Irin yadda dirhami 1 dukiya ce wacce bata taka kara ta karya ba, ai dirhami 3 ma dukiya ce wadda bata taka kara ta karya ba ita ma. Da haka me aka ce kenan? Ba cinyar ba kafar baki.
Ya shi ne duk babu.
Kuma an gudu ba a tsira ba.
Haka yake.
Wannan na farko kenan. Na biyu kuma wanda shine ma mafi ƙarfi daga wannan, to wai ma duk wannan mamure mamure da wannan lalube lalube da ake yi, wai ba ƙa'ida ce ba ne ta shari'ar musulunci ba a ijtihadi muddin akwai nassi a cikin mas'ala? A zo ana wannan mamure ta kan yin ƙiyasin aƙallu sadaki cewa sai an iyakance shi da ru'in dinari, wannan ba ijtihadi ba ne?
Ijtihadi.
A ɗauko wannan aya ce ai bi amwalikum Allah ya ce, don haka wato dinari 1 ko 2 ba su isa a kira su bi amwalikum ba, wannan ba ijtihadi ba ne?
Ijtihadi.
To ba mu da wani hukunci ne na shi shari'a cikin wannan matsala ta aƙallu sadaki? Manzon Allah da bakinsa ko da aikinsa da hukuncinsa bai bayyana da hukuncin aƙallu sadakin ba, har malamai za su ga lalibe-lalibe na me aƙallu sadaki?
Na'am. Na'am.
Bakin Allah ya bayyanar.
To ai ba.
Ga hadisi nan, baiwar Allah ta zo tana son ma'aikin Allah ya aure ta. Ta ce ta bashi kanta ya aure ta.
Na'am.
Ma'aikin Allah ya yi shiru, ya kamar bai ji ba. Ta sake wani sahabi ya zabura ce, ya Rasulullahi, in ba ka da muradin aurenta ni ina da muradi, aura min ita ya Rasulullahi.
Eh da
Tunda ta baka kanta to ni kuma ba ni ita ya Rasulullahi. Ma'aikin Allah ya ce to kana da wani abu da zaka bayar na sadaki? Hal indaka shay'un tusdiquha? Kana da wani abu da zaka bayar gare ta a matsayin sadaki? Wani abu manzon Allah ya ce wani abu
Shay'un.
wanda a nan wasu malaman suke fitarwa, ashe duk ma abin da ma za a kiransa da shay'u in aka bayar da shi a matsayin sadaki, in ita ta amince da waliyanta sun amince, ya sadaki ya cika.
Gaba. Allahu akbar. An gama
Saboda shay'u ma'aikin Allah ya fara ambata masa shay'u.
Eh, alga ta malam, haka yake.
Ya ce babu. Ma'aikin Allah ya ce ba shi da wani abu, ya ce sai gwadansa.
Allahu akbar.
Ya ce kuma wanda ba shi da wani sai shi. Ya ce in ya bata to shi ba shi da abin rufa. Gwado fa.
Eh, dan barko.
Gwado.
Ya kara.
Yanzu wannan rubu'in dinarin a yau da muka kiyasta shi da naira 137,000 ne da ‘yan kai, yanzu akwai gwadon naira 130,000 a Najeriya nan duk faɗuwar darajar naira? Akwai gwadon naira 100,000 har da 30 har da ‘yan kai, akwai shi?
Algatu malam.
Sai dai na alhariri. To da ya gaya ma'aikin Allah haka, ya ce ai in ya bayar da wannan, ya ce shi ba zai iya gwadon sakurin shi ya mallaka, ya ce kuma ba zai iya bayar da gwadon nan a matsayin sadaki ba. Sai ya ce in ya bayar da shi, shi kuma ba shi da abin rufa. Sai ma'aikin Allah ya ce to iltamisa walau khataman min hadidin. Ma'aikin Allah ya ce je ka ka lalubo ko ma me za ka iya kawo min. Ya ce ko da zobe ne na baƙin ƙarfe ka samu, ka je ka kawo min in ɗaura maka aure da ita. Ya je ya wawa kaya waƙa, ya zo ya ce ya Rasulullahi, zoben ma ni na baƙin ƙarfen ban samu ba. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ka haddace wani abu na Alƙur'ani? Ya ce eh, na haddace sura kaza da kaza ta Alƙur'ani. Ma'aikin Allah ya ce to na ƙudura maka aure da ita akan waɗannan surorin da ka haddace na Alƙur'ani.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Akan wannan surorin da ya haddace na Alƙur'ani, ma'aikin Allah ya ce ya ƙudura masa aure da shi da wannan baiwar Allah. Malamai suke yi wa hadisin tawili, suka ce manzo Allah yana nufin cewa in ta shiga gidansa ya koyar da ita waɗannan surori. Haka manzo Allah ke ne, ba mujarradin dan ya haddace waɗannan surori na Alƙur'ani shikenan wannan hadda ta zama a matsayin sadaki ba. Suka ce a'a, ba abin da ma'aikin Allah ke nufi ba kenan. A abin da manzo Allah ke nufi, wato da sharaɗin in ta je gidansa ya koya mata waɗannan surorin waɗanda ya iya su na Alƙur'ani.
An faɗe su ne?
Kuma ta iya.
Ban ga inda aka faɗa ba. In ta iya ko ta iya sai ya tishi, sai ya yi maimai. Amma watakila wato ku kun fi son ma a ce ɗin kurin babu zancen koyarwa, wato mujarradin haddar da ya yi.
Ya riga ta malam.
To ba zan ce muku a'a ba, zahirin hadisi haka ya ce, amma malamanmu sun yi wa hadisin wannan jemage, sun ce ga abin da hadisi yake nufi. Amin. To da haka dai magana ta gaskiya, duk wata hujja da zaka mamuro ma, mu ɗauka ma akwai wata hujja da zaka mamuro ka jonawa wannan fatawa ta Imamu na Maliku, to ta yi karo da nassi. Saboda wannan hadisin a babin sadaki, wannan hadisin wanda ba wanda yake da kokonto akan ingancin wannan hadisi, kowa ya da ingantacce ne wannan hadisi. To duk wata hujja da zaka kawo ijtihadin kanka ne, wannan ijtihadin naka kuma ya ci karo da nassi na Sayyidina Rasulullahi. Manzon Allah ya bayyana da cewa za a yi sadaki da ko da zobe ne na baƙin ƙarfi.
Haka yake.
Wannan shine nasan hadisin. Iltamis walau khataman min hadidin, ba walau rubu a dinarin ya ce ba, walau khatamin Walau khataman min hadidin, haka manzon Allah ya ce.
Min hadidin.
Khataman min hadidin kuma kowa ya san ba kimar su guda da rubu dinarin ba. Ba abin da ya gama khataman min hadidin da rubu dinar. Dan ko a yau in kana son ka ga haka, ka bincika, ka je ka samo zobe na bakin ƙarfe kurin, ba na tasa ba, bari na azurfa, na bakin ƙarfe.
Ya alaka ce.
Ina gaya muku nake cewa ko irin wayan nan da masu rodi suke ɗaura rodi da ita, abin da lafazin hadisin yake faɗa, zahirin hadisin, wato kowannan wayar da ake ɗaura rodi da ita, aka je aka Ƙuƙƙullo ta aka yi zobe da ita, idan ta yadda kuma waliyanta sun yadda, a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sadaki ya inganta.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Me hikimar da Allah ya raba aka yi masa wannan bonanza? Saboda ba abin da Allah ya ƙi irin bayansa su yi zina.
Allahu akbar.
Allah baya son bayi su yi zina.
Allahu akbar.
Don haka bai bar sadaki ya zama hujjar da za ta hana talakawa yin aure ba. Ba a sassauta masa ba.
Allah.
Aka saukar da haddi zazzafan gaske.
Allah.
In ya kuskura, duk arhan auren a musulunci, ya kuskura ya ƙetare iyakar Allah, ya je ya yi abin da ba aure ba.
Ya fada. Haka fa, haka fa.
Shi yasa Allah bai ji kansa ba.
Allahu akbar.
In bai taba aure ba aka ce a masa bulala 100, in ya taba aka ce a jefe shi.
La haula. Hasbunallah.
Saboda ai shi ya jawo kansa.
Haka ne.
Abinda khataman min hadidin zaka iya kuɓuta daga wannan kwazazzabo, sannan ka je saboda dole sai ka saba wa Allah ka je ka shigar da kanka ciki.
Sosai. What?
To ita nawat, in daje da ita, mafi yawan malamai abin da suke a kansa cewa wato nawatan min zahabin, abin da ake nufi da nawatan min zahabin, wato abin da ake kimanta shi da shi shine khamsatu darahima, dirhami 5, dirhami 5. Wannan shine mafi rinjayen abin da malamai suke a kansa, cewa dirhami 5 shi ke daidai da nawatun min zahabin. Tare da ma wasu sun tayar da wannan ballan, suna cewa ai nawatan min zahabin aka ce. To nawatan min zahabin din akwai masu ganin cewa ma zai iya kaiwa wajen dirhami 50.
Na'am.
Amma mafi yawan malamai da abin da suka faɗa, nawatan min zahabin dirhami 5. Malikawa su ne saboda su kaɗa wannan hadisin nawatan min zahabin, su kuma sai suke fassara nawatan min zahabin, ko kan na ce malika, na ce wasu daga malaman malikawan su ne suke karkatar da ma'anar nawatan min zahabin ɗin, suke cewa dirhami 3.
Allahu akbar.
Saboda shi ma wannan hadisin ya zama hujja ga imami.
Na'am.
Wanda ba zai zama hujja ga imami ba, ko da mun ɗauke shi cewa ba ma dirhami 5 ake nufi ba, dirhami 3 shi ake nufi, saboda bai iyakance ba. Tambayarsa aka yi, nawa ka bayar sadaki? Ya ce kaza na bayar. Ta ina za a kafa hujja da wannan akan cewa wannan shine makwarar mafi kankanta sadaki? Shi dai wannan sahabin shine sadakin da ya bayar, waninsa kuma ya bayar da ninke-ninken wannan. Yanzu anan da na hakaita muku, shi shugaba sallallahu alaihi wasallama a nasa aure-auren gashi nan nawa muka lissafa a naira yanzu, abinda aka gaya mana na dirhami da yake bayarwa a matsayin sadaki, da muka mayar da shi a naira miliyan 29 da wani abu. To yanzu shi kenan sai mu zo mu ce ai tun daga sadakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda shi manzon Allah da kansa yake bayarwa a matsayin sadaki, to wannan shine mafi ƙarancin sadaki. A in za mu ɗauko abin da wani sahabi ya bayar mu mayar da shi shine a matsayin aƙallu sadaki, sadakin da sahabi ya bayar ya fi cancanta mai awo da shi, ko sadakin da manzon Allah ya bayar mu auna da shi?
To. Wane mutum? Eh, lalle kuwa.
Kuma a sahabban na gaya muku ga Sayyidina Umaru, ga abin da ya bayar, zambar miliyoyi shi ma, aurensa da Sayyidatuna Ummu Kulthum, ya Sayyidina Ali. Amin. Amanan min al-ahwali ya khayra
alimi بذل سؤالي يا طبيبي وهاجمي، أجرني من النيران
يا خير راحمي.
وسلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا.